You shouldn't come to the World Cup. You shouldn't buy anything from America.
Kada ku zo gasar ƙwallon duniya, kada ku sai wani abu daga Amurka. Kaɗan daga cikin irin martanin da dubun dubatan masu zanga-zanga a birane daban-daban suke mayarwa kenan dangane da gwamnatin shugaba Trump ta kinkimi wani yaƙin ƙasa da watanni 2 bayan amfani da ƙarfi ta kamo tsohon shugaban Venezuela Maduro. Bincike ya nuna cewar cikin watanni 14 na mulkin Trump wa'adi na biyu, zuwa yanzu ya ɗauki matakin soja har guda tara a ƙasashe irin su Syria, Yemen, Iraki, Nigeria, bayan farmakin da dakarunsa suka kai har sau 44 a yankin ruwan Caribbean akan masu safara ta kwale-kwale da Amurka ta zarga suna safarar miyagun ƙwayoyi, inda ya zuwa yanzu ya hallaka mutane. Amma wani alkawali Trump ya yi lokacin da yake yaƙin neman zaɓe?
You're not going to have a war with me, and you're not going to have a third world war with me.
Ba zan haddasa muku yaƙi ba, ba zan zama sillar yaƙin duniya na uku ba. Ina nanata hakan a gare ku.
That I can tell you.
Wannan kalan alkawali da Trump ya yi shine abin da ya fi daga hankalin jama'a, musamman bisa la'akari da ƙididdigar masana to na cewar yaƙin Iran kadai yana laƙume dala biliyan 1 kowace rana, inda a kowace sa'a ɗaya ake kashe dala miliyan 42. Gashi kuma shugaban na Amurka ya fara maganar tunkara ƙasar Cuba nan gaba, baya ga kafan zuƙa da ya sanya a kan yankin Greenland a nahiyar Turai. Tsohon mai ba da shawara ga Majalisar Ɗinkin Duniya, jakada Jeffrey Sachs, ya ce Donald Trump bai jin maganar kowa, kuma ba za a iya kare salo da tsarin da Amurka ke bi a halin yanzu ba.
Unconditional surrender of Iran. Donald Trump will choose the next leader.
Iran ta miƙa wuya ba tare da sharaɗi ba, Donald Trump zai zaɓi shugaban Iran na gaba. Wannan tankar goron gayyata ne ga ɓarkewar yaƙin duniya na uku.
These are invitations to World War III.
Duk da yake akasarin 'yan jam'iyyar Republican ta Trump suna goyon bayansa, amma a dunkule ƙuri'ar jiran jama'a da a gudanar musamman daga kamfanin Reuters ta nuna cewar kashi 27 cikin 100 ne kawai suke goyon bayan matakin da yake ɗauka akan Iran. Yaya masu adawa suke kallon wannan lamari?
The Republicans are allowing the country to die on their watch.
'Yan Republican suna kallo ana kashe ƙasa, ina aza musu laifi.
And I blame them.
Ga alama wannan mata tana nuna fushi ne ga ƙudurin doka da sanatocin Republican suka kasara, wanda ya so taka Trump burki kan ci gaba da yaƙin Iran. Ballantana ya yi tunanin tunkara wata ƙasa ɗin.
Yeas are 47, the nays are 53.
Sanatoci 47 suna goyon baya, 53 ba sa goyon baya. Don haka ƙudurin hana ci gaba da yaƙi bai samu karɓuwa ba.
The motion to discharge is not approved.
Ko bayan irin wannan ingizawa da 'yan Republican Amurka suke wa Trump, sauran abubuwan da maiwa za su sa ya ci gaba da yin takatakalan yaƙi sun hada da cewar ba zai sake yin takara ba, ba buƙatar ƙuri'a talakawa. Yana da gagarumin iko akan ma'aikatar tsaro ko ta yaƙi, gashi kuma kotun koli ta bashi babban bargon kariya. Duk abin da ya yi a lokacin mulki ba zai fuskanci tuhuma ba bayan ya sauka. Anya kuwa akwai mafita da ta wuce a doke jam'iyyarsa a zaɓen majalisa da za a gudanar a cikin watan Nuwamba? Amma a gajeren zango mai yawa talakawa masu zanga-zanga su sa shugaba Trump ya sake tunani.
World, I really hope that you do try to stand up. The United States is not your friend.
A ko'ina kuke a duniya, ina fata za ku tashi tsaye. Amurka ba abokiyar ku bace, kada ku dogara ga Amurka.
You cannot rely on the United States.
Ta wannan hanya ce kawai wannan ƙasar za ta koyi darasi da daina ci gaba da takalo yaƙe-yaƙe da neman yin mulkin mallaka. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.